Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku cikin shirin wato sharhin jaridu, wanda za mu yi dubi akan jaridu waɗanda suka gabata cikin wannan mako kuma zuwa ƙarshen mako. A cikin zauren muna tare da ɗan uwa abokin aiki Adamu Ali Tango, tare da ni kuma Suleiman Umar Manu da shirya kuma zan jagoranta. Kai tsaye za mu tafi dubi ne akan jaridar ko kuma mujallar da za mu fara dubawa, ita ce akan auren jinsi da wasu ƙasashen Turawan Yamma suka yi wa ƙasar Najeriya ta yi. Malam Adamu, wannan abu shine wadda aka tashi da shi kwatsam cikin ƙarshen wannan mako, wadda kuma za mu yi dubi a gurguje mu ga shi wannan amincewa da aka yi, daga wani lokaci ne aka fara tayi har kuma zuwa amsawa har kuma zuwa fara gudanar da shi, kuma wani mataki ko kuma ya 'yan ƙasa za su ɗauki wannan tsari.
To, Malam Suleiman, ita wannan yarjejeniya a ƙasashen Turai da Caribbean da Pacific su suka girka ita wannan yarjejeniya. A yarjejeniyar an samar da ita ne domin taimakawa ƙasashe masu tasowa da kuma ƙasashen yankin Pacific, wadda aka yi mata suna da Samoa. Ita sunan yarjejeniyar kenan. To wannan yarjejeniya akwai wasu ƙa'idoji da ta ƙunsa, kusan ƙa'idoji sama da 100 waɗanda ta ƙunsa. To kuma a mafi tashin hankali shine daga cikin ƙa'idojin shine batun bawa masu auren jinsi da kuma 'yancin bil'adama fifiko ko kuma goyon baya, shine ya fi tayar da hankali a cikin wannan yarjejeniya. A shekarar 2023 aka girka ita wannan yarjejeniya, wadda ƙasashe a wancan lokaci, ƙasashe 32 ciki har da Najeriya, suka ƙi amincewa da ita yarjejeniyar su sanya hannu. To amma a wannan karan kwatsam sai ga shi Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashe 72 da suke cikin wannan yarjejeniya ta sanya hannu. A cikin abin da ya fi tayarwa mutane hankali ko kuma 'yan Najeriya hankali shine batun auren jinsi da kuma baiwa 'yan luwaɗi da maɗigo damar su ci karensu babu babbaka ba tare da katsalandan daga hukumomi na gwamnatin Najeriya ba. Mun sani a shekarar 2014, lokacin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ya sanya hannu kan wata doka da ta haramta hulɗa tsakanin jinsi da jinsi, musamman ma na auratayya, inda aka yanke hukunci ko kuma dokar ta bayyana cewa akwai zaman gidan yari da kuma tara ga duk wanda aka samu da laifin auren jinsi ko kuma a hulɗa tsakanin jinsi guda. To wannan shi ne ya fi tayarwa al'ummar Najeriya hankali. A wancan karan an yi watsi da batun abin da ya shafi auren jinsi da kuma 'yan luwaɗi da maɗigo a ba su 'yanci kamar yadda suke hankoro a sauran ƙasashen Turai. Ka san abin da yake faruwa a ƙasashen Turai shine 'yan luwaɗi da maɗigo suna da damar su fito su yi zanga-zanga ko kuma su fito su nuna cewa su 'yan luwaɗi ne da maɗigo, saɓanin abin da muke gani a nan Najeriya da kuma ƙasashenmu na Afirka da kuma ƙasashe na Larabawa, inda ake ƙyamar abun da kuma yadda abun baya bisa tsarin addinai da muke bi. Ka ɗauki dukkanin addinanmu guda biyu na Christianity da kuma Islam, dukkaninsu ba su aminta da wannan tsari na auren jinsi ko kuma hulɗa tsakanin jinsi da jinsi ba. Da maɗigo da luwaɗi dukkaninsu ba sa cikin tsarin waɗannan addinan, kuma haramun ne ma a addinin Musulunci. Mun sani idan muka waiwaya baya a zamanin Annabi Luɗu, akwai a yankin har yanzu da Ubangiji ya kifar da ƙasar, yana ƙarƙashin ƙasar Jordan yanzu haka. Wannan yana nuni da cewa addinin Musulunci haramun ne maɗigo da kuma luwaɗi. To kwatsam sai ga ita wannan gwamnati da ake mata kirari na Muslim Muslim, wadda malaman addinin Musulunci da dama sun fito sun yi tallan ita wannan gwamnati lokacin yaƙin neman zaɓe cewa a zaɓe ta saboda gwamnati ce ta musulmi da musulmi, wato shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa ma musulmi. Amma akasarin abin da muke gani shine gwamnatin ta saɓa wa tsari na yadda ma gwamnatin Najeriya take tafiya, ba ma gwamnatin musulmi da musulmi ba.
To Malam Adamu, wannan fuska ce guda biyu wadda idan aka ce akwai wato tsari na gwamnati, akwai kuma tsari na addini, wadda ana cewar kowanne addini ko kuma a ce 'yancin kai na kowa ya abin da yake so. A cikin constitution ɗin Najeriya An ba wa kowane addini ko kuma wani wato kowa ya ci harkokinsa ba tare da wani tsangwama ba. A baka ga shi shugaban ƙasa ko kuma su kwamitin da suka kawo wannan tsari ko kuma wanda suka tallata wa ita Najeriya sun yi amfani da wannan dama da muke da ita ne na cikin wato jadawalin ko kuma tsarin kundin mulkin mu ne yasa suka ce za mu yi amfani da shi, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba ko wani tsaiko da za a samu, suka amince da a shigo da wannan abu domin akwai waɗanda suke sha'awar yi?
To Malam Manu, ko da akwai masu sha'awar yi, a bisa tsari na babi na hankali na zaman ɗan adam, hulɗa tsakanin jinsi a matsayin ɗa namiji ya nemi ɗa namiji ko kuma mace ta nemi mace, a bisa babi na hankali ka dube shi, ko dabbobi ba sa yi. Barantana kuma ɗan adam wanda Allah ya bashi basira da hankali da sanin ya kamata.
To ko ta wani hanya yanzu za mu yi dubi akan su malamai da suka yi kira a zaɓi gwamnati da kuma su wato za mu ce waɗanda suke ɓangaren da su ba musulmai ba, kiristoci ne, su ma akwai gudunmuwar da suka bayar gwamnatin ta zo, kuma musulmai ma sun ba da tasu iya gudunmuwa aka kafa gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu. Ana ganin kuma ba zai amsa da kawai kuma ya karɓi wannan takarda na cewar an amince a sa hannu a zo a yi wannan a gida Najeriya ba. Idan muka tafi wannan ɓangaren, su malamai a wani me za su kwana kuma me za su tashi, wani irin gudunmuwa ya kamata su bayar domin su suka kawo gwamnati da muryarsu da kuma mutanensu da suka yi kira aka zaɓi wannan gwamnati?
To ai aikin ba na malamai kaɗai ba ne. Ko yanzu maganar da muke yana daga cikin aiki ko kuma gudumawa da za mu bayar na tabbatar da cewa an jawo hankalin ita kanta gwamnati ga halin da mutane suke ciki, ga abin da al'umma suke buƙata. Wannan baya daga cikin buƙatun 'yan Najeriya a halin da ake ciki. Yunwa ake fama da shi da talauci da fatara. Wannan kamar tsokano faɗa ne da Ubangiji. Matuƙar aka ce za a amince da wannan doka ko kuma wannan tsari, kamar a tsokano sama da kara ne. Tsari ne da zai tsokano Ubangiji, faɗa ne da Ubangiji, abin da Ubangiji ne ya haramta muke ƙoƙari, gwamnati take ƙoƙari ta kawo shi cikin al'umma, wanda kuma ba tsari ba ne wanda ya dace ma da al'adun da muke kai, ka cire ma addini a gefe. A bisa tsari na al'ada da sanin ya kamata, wannan baya daga cikin tsarinmu na zamanmu 'yan Afirka ko kuma na zamanmu 'yan Najeriya. Yaƙi da ya kamata ko kuma gwagwarmaya da ya kamata su malamai su yi, musamman waɗanda suka yi tallan gwamnati ko kuma suka mata yaƙin neman zaɓe, dole su fito su faɗa mata gaskiya a bisa abin da suke hange daban, abin da yake faruwa daban. 'Yan jarida da masu sharhi kan lamuran yau da kullum, na ga suna ta sharhi a kafafen watsa labarai, a jaridu, a kafafe na rediyo da TV da kafafe na sada zumunta. To wannan yana daga cikin aiki da gwagwarmaya da dukkanin al'umma za su yi su nuna wa gwamnati cewa fa ga matsala nan, tunda shi shugaba Tinubu an ce mutum ne mai jin koken al'umma kuma yana buɗe kunnuwansa ya saurari me al'umma suke buƙata. To ya kamata ya gane cewa wannan ba ita bace buƙatar al'umma. Kuma ko da wancan kuɗi da wataƙila gwamnatin Najeriya ta yi kwaɗayi dala biliyan 150 da aka ce za a bayar bisa kan wannan yarjejeniyar, Najeriya ta samu wannan dala biliyan 150 ɗin fiye da sau miliyan 150. Kuma kuɗaɗen nan mun ga yadda wasu masu hannu da shuni ko kuma waɗanda aka ba su ikon gudanar da harkokin al'umma suke riƙe da madafun iko suka sace kuɗaɗe da dama, wanda har yanzu wasu ana tare da su ko kuma ana jalle kujalle da su a kotunan Najeriya. Wannan yana nuna cewa ko da wancan kuɗin ya shigo, ba zai hana wasu daga cikin maƙarraban gwamnati su janye kuɗin su yi rubda ciki a kansa ba tare da wataƙila al'umma sun amfana da sauran yarjejeniyoyi da aka sanya a ciki ba, saboda yarjejeniyar tana batun cewa akwai samar da ci gaba da yanayin daidaito tsakanin ƙasashe ta ɓangaren ci gaba da tattalin arziki da kuma samar da yanayi mai kyau ga al'umma 'yan ƙasa.
To yanzu su turawan To su turawan
Wannan yana nuna cewa ko da kuɗin nan sun zo, dole ne gwamnati ta sanya ido na ganin cewa ba a yi rubda ciki akan kuɗin ba, an sace su. Kuma bai kamata ma Najeriya ta kwaɗaitu da wancan kuɗaɗen ba, saboda wannan yarjejeniya ko kuma wannan doka na cewa a shigo da abin da ya shafi auren jinsi, wadda kwaɗayin wancan kuɗin, abin da al'umma suke ko kuma masu karin magana suke cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. Matuƙar aka ci gaba da kwaɗaitaka da abin da turawan mulkin mallaka ko kuma turawan yamma da sauran ƙawayensu suke fitowa da shi, to za mu ci gaba da zama a ƙangin bauta, kuma muna aiwatar da abin da suke so, ko da mu al'adar mu ba ta so da addinanmu da muka Da muke bi.
To, za mu duba rawar da su wato wakilai za su yi, shine za mu yi dubi na ƙarshe a wannan sashi. Akwai 'yan majalisu masu wakilta na ɓangaren dattawa da kuma wato wakilai na za mu ce na zartarwa kala-kala dai, ga su nan kowa, da kuma wato ƙungiyoyi wadda suke neman 'yanci wa ɗan adam da kuma wato ƙungiyoyi waɗanda suke yaƙi da irin waɗannan abubuwan aka zo da su idan ba su zo akan hanya ba. A 'yan majalisunmu na wato jihohi da 'yan majalisu na tarayya, wadda kowa yana da wakilci, abun ya zo daga matakin ƙololuwa, ya zo daga mataki daga ƙasa zuwa sama, daga sama zuwa ƙasa, kowanne zai tafi da ɗan uwansa ne. A waɗannan 'yan majalisu da muke da su, ko kuma majalisar dattawa ko kuma na zartarwa na ƙasa, ya muke ganin irin su kuma rawar da ya kamata za su taka ne a samu wannan abin da aka yi niyan yi ko kuma aka yi niyan kawo shi ko amincewa da a zo a gudanar da shi a Najeriya, za su ƙi amincewa, ko kuma su waɗanda suka zamanto mabiya gare su su ƙi amincewa da sake zaɓen su saboda sun tura su akan wakilci, wannan abin da aka kawo shi ba da shi a cikin littafin da aka zaɓe su ba, kuma ba su yi kamfen da shi ba a lokacin da suke neman kujera?
To, in kai batun 'yan majalisa, Malu, 'yan majalisa, musamman na wannan majalisa da majalisar da ta gabata, za mu iya cewa ana ta kwan gaba kwan baya. Saboda me? Saboda matsaloli da muke gani ƙasar take ciki, akwai matsaloli da suka shafi al'umma kai tsaye tun kafin ma a zo kan ita wannan yarjejeniya ta Samowa. Akwai matsala na fatara da talauci da 'yan Najeriya suke fama da shi a wannan lokaci. Har yanzu, har gobe da muke ciki, ba mu ga wani kataɓus da za mu iya cewa ko kuma ɗan Najeriya talakan da yake fama da talauci, yake yankin karkara ko kuma yake cikin birane, ya ga cewa 'yan majalisu sun yi wani yunƙuri na fitar da al'umma daga cikin ƙangin talauci da ake fama da shi.